Sai fitsari ya zuban masa, har mu ma da sauran mamu gaba ɗaya mu gane cewa ya jiƙe. To shin malam, ina hukuncin sallar mu?
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'da, assalamu alaikum warahmatullah. Ni na ganin babu dole cewa sai ya muku limanci. Dan mutum yana da lalura, kaga laluran shi ta shafa. Shi dai tunda lalura ne, in har fitsari ba yanke masa, ko da ya sake alwalan ma wani fitsarin da ya zubo, sallarsa ta yi. Amma in yana samun lokaci mai tsawo kafin haka ya masa, to duk ran da wannan fitsarin ya zubo, sallarsa ta ɓaci, sai ya je alwala ya sake sallah. To amma a ce limami ne yana da wannan laluran, ana cikin sallah a ga fitsari ya zuba, kaga wannan akwai matsala. Farko dai limamin kansa mutuncinsa zai zube a wajen mamu, domin wannan ɗin akwai ɗan zubar da kima a cikinsa. Sannan na biyu, su ba su da wannan lalura, me yasa limamin su zai zama mai lalura? Kuma idan abun ba wai koyaushe yake zuwa masa ba, ba yana zuwa masa duk bayan in mintoci ko awa ko rabin awa ba, wani lokaci ne yake masa, duk ran da wannan fitsarin ya zuba, shi ma sallarsa ta ɓaci, kaga ta mamu ma ta ɓaci, dole sai sun sake sallansu. So abin da ya zama wajibi kawai shine su canja liman. Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Malam, ina son fassara waɗannan addu'o'i guda biyu, kuma menene ingancinsu? An ce da ni su ne sayyidul istighfar. Ta farko, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Na biyu kuma yake cewa, Allahumma inni as'aluka anta rabbur ra'ufur rahim, anta Allahur rahmanur rahim, al-hafizul mughith, ya Allah al-hayyul qayyum, al-qa'imu ala kulli nafsin bima kasabat, hul baini wa baina aduwi.
Ta dai addu'a ta farko ta sayyidul istighfari ne, kuma addu'a ce wanda take ingantacce, babu shakka wajen ingancinta. Ta biyu kuma baran tina ta inganta ko bata inganta ba. Fassara sayyidul istighfari: Allahumma anta rabbi, ya Allah kai ne mahalicci na, abun bauta na, la ilaha illa anta, babu bauta da gaskiya sai kai, khalaqtani, ka halicce ni, wa ana abduka, ni bawanka ne, wa ana ala ahdika, ni ina kan alƙawarinka, wa wa'adika, da alƙawarinka. Al-ahad da al-wa'd duk alƙawari ne, sai dai al-ahad gamimmin alƙawari wanda aka ɗauka a wajen kowane musulmi, alwa'd kuma alƙawari da ka ɗauka tsakaninka da Allah na cewa za ka bauta masa. Mastadatu, gurgudun yadda zan iya. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, ina neman tsarinka daga sharrin abunda na aikata, wato na munanan laifuka na. Wa abu'u laka bi ni'matika, ina ikirari da ni'imarka da ka mini, bi ni'matika alayya. Abu'u ma'anarsa uqirru, ina tabbatar da cewa ya Allah ka yi mini ni'ima. Wa abu'u bi zambi, kuma ina tabbatar da laifuffuka na cewa ni na yi laifi, mai zunubi ne. Faghfir li, ka gafarta min, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, saboda yadda sha'anin da lamarin yake, ba mai gafarta zunubai sai kai. Wannan ita ce sayyidul istighfari. Ba istighfari da yafi wannan, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ko astaghfirullah kai istighfari ne, astaghfirullah wa atubu ilaihi shi ma istighfari ne, amma wannan yafi. Sai addu'a ta gaba: Allahumma inni as'aluka, ya Allah ina roƙonka, antar rabbu, kai ne mahalicci, ar-ra'ufu, mai tausayi, ar-rahimu, mai jin kai, anta Allahu, kai ne Ubangiji, ar-rahmanu, mai rahama, mai game mai rahama a duniya da lahira, ar-rahimu, mai jin kan bayinsa a lahira, al-hafizu, mai kiyaye bayinsa, al-mughithu, mai taimakawa bayinsa. Ya Allahu, ya Allah, al-hayyu, rayayye, al-qayyumu, wanda yake tsayuwa da al'amuran bayinsa, al-qa'imu ala kulli nafsin, wanda yake tsaye akan kowane rai yana kula da shi, bima kasabat, da abun da ya aikata. Kul, ka yi iyaka, ka tsare, baini, tsakanina, wa baina aduwi, da tsakanin abokin gabana. Kul, ka tsare, baini, tsakanina, wa baina aduwi, da tsakanin abokin gabana. Ma'ana kan biya ni kariya yadda abokin gabana, ma'ana kan biya ni kariya yadda abokin gabana ba zai iya zuwa gare ni ba. Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum, da fatan malam na cikin ƙoshin lafiya, Allah ya ƙara malam alkhairi a rayuwa, amin.
Malam, ina neman ka yi mana takaitaccen nasiha game da haɗuwarmu da Ubangiji. Lura da waɗannan bala'o'i na baktatan da ke aukuwa ga mai na duniya, kuma da fatan ba 'yan uwan musulmai da ke mai addu'a game da ibtila'i da same su.
To, nasiha da mun yi don namu ma nasiha tsoron haduwanka da Ubangiji subhanahu wataala. Kawai dai ƙari shine mu koma zuwa Allah. Ya ce da suke faruwa a magana mai duguri. Kaga mun shiga cikin tsadar rayuwa ƙwarai da gaske. Amma wasu suna mana da matsalolin su, suna da abun zuwa ga shugabanni kawai su suka jawo wannan. Lallai akwai nasu, mun yi lacca wannan. Amma kai tun ce ba su suka jawo ko kai ba kwanaki ba ko suna ta bushewa. Ko an yi ruwa ba su farfado ba, shi ma shugabanni suka riƙe wasu. Sannan bayan ka zo aka dinga ambaliyar ruwa a jihohi daban-daban kafin a yi na Maiduguri wanda aka yi jiha. An yi a jihohi daban-daban ambaliyar da kuma ya tafi da gida, shi ma shugabanni ne. To kaga wannan shi ke tabbatar da fa dole mu koma zuwa Allah. Ki tabbatar da ayat da kullum ake da ake wari da ita in masifa ta kuma asabu bi musibati fa bima kasabat. Abun da ya same ku na musifa ku kuka jawo, kuma Allah ma yana yafe da yawa. To kai ka fi da kanka ka ce ba kai ba ne, kana tsawo. Wannan wani abu ne da Larabawa suke cewa yara a fi